Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com, ma'ana makarantar matasan Arewa. Yau a gurguje na zo ne domin ansa tambayan ɗalibanmu, musamman ma wani ɗalibinmu da ke jihar Kebbi, Musaib, ya ce mun haƙiƙa ya sauke wato kunshin wato alƙalamin na'ura da muka bayar sama da 3,000 domin ɗalibai su fara tallafawa kansu. Sai dai ya ce ban bayyana mar yadda za a yi aiki da ita ba. To amma yau zan bayyana yadda za ka yi aiki da alƙalamin na'uran wato a dunkule, domin kuwa mun kasafta shi folder by folder. Bari dai mu nufi fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau, ko kuma in ce a kasance tare da mu. Barka da dawa. To bari mu nufi fuskar na'ura domin mu ga yadda za mu aiwatar da wannan. Idan muka zo mu www.malamingida.com, za mu zo mu za mu ga fuskan kamar yadda muke iya gani a fuskan na'ura. Za mu iya zuwa nan inda muka ce kayan aiki. To idan muka zo mu wannan shafin, za mu tarar da cewa mun tanadi kayan aiki wato wanda ɗalibi zai iya tallafawa kanshi domin ya fara. Saboda haka gurguje za mu zo mu nan inda muka sa alƙalamin na'ura pack 1, mun sa su har pack 2, wanda idan ka haɗa su duka za ka samu sama da 3,000. To a nan sai mu zo mu sai mu ce sauƙe. To nan take za ta fara sauƙiya, kuma ka tabbata cewar a ita na'uranka tana haɗe da intanet kenan ma'ana. To idan muka lura za mu ga tana sauƙiya a nan, amma idan kana amfani da irin su wato Firefox ko kuma Opera, ba wuya za ka ga abin da ake sauƙiya, za a gansu wato a ta sama nan ne. To amma yanzu bari mu saurara domin kuwa a bare jima ba za mu kammala. To kamar da muke iya gani, za mu tada cewa a MB 86 ne, sannan nan gashi nan. To mun kammala. To abin da za mu yi shine bari mu koma fuskan na'urar tamu. To sai mu buɗe folder. Idan na yi right clicking, sai na ce new, sai na ce folder, sai na ce font. Amma za ka iya ba da suna da ka ga dama, ya danganci kai dai ka san inda kake so ka zuba su. To abin da za mu yi shine yanzu bari mu je mu sashin download. Idan muka zo mu nan sai mu ce download, za mu tada cewa akwai font pack. To so nake ka gane cewa idan har kai baka iya ganin ta yadda take haka, ma'ana baka da WinRAR ne a cikin na'urar taka. Saboda haka idan ban manta ba, idan muka zo mu nan za mu tada cewa mun ba da WinRAR kyauta a nan. Wato idan na'urarka kana amfani da 32 bit ne, to sai ka yi amfani da wannan. Idan kuwa 64 bit ne, sai ka sauke wannan, sai ka sanya a na'urarka. To duk wani zip file, ISO, duk files da aka lulluɓe su a irin wannan siffa ta zip file, za ka tarar da su a kamar yadda kake ganin wayannan kenan. Saboda haka bari mu zo mu nan sai mu yi tagwayen cika, ma'ana mu kunna kenan. To nan zai bayyana mana cewa ga font pack. To wannan ɗin da muke gani za ta ce mu saya, amma idan ka yi haka shikenan ba matsala, za ka ci gaba da aiki. To sai ka zo ka nan font pack, sai ka ce extract to. To kun san mu ka san na riga na buɗe folder a fuskan desktop ɗina, sai na zo ne nan na ce desktop. Idan na zo ni desktop, to sai na gangaro, za mu ga font. To idan muka zaɓi font sai mu ce OK, wato zai kunco duka wannan font ɗin ya zuba su a ciki. Saboda haka idan na ce OK, to za mu ga yana kan juya su. Shikenan ya kammala. Daga nan sai na rufe nan, na rufe nan. To idan na zo ne in na buɗe nan, zan tarar da ga font pack, sai sake buɗewa. To zan tarar da su kamar yadda muke iya gani yanzu haka. Idan ka zo nan gefen, za ka tarar da cewa ya nuna maka 691. To yawan wato alƙalamin na'urar da muka sanya kenan. To abin da za ka yi shine sai ka zaɓi duka wajen danna control da harufan nan ta A, control A, za ga duk sun ɗan dashe kamar da ruwan bula haka. To nan sai ka yi a cakan hagu, sai ka yi cakan dama, ma'ana ya amin ahuwa, wato right click kenan. To a nan za ka tarar da an ce install. To kawai idan ka danna install, shikenan zai fara Wato zuba. Dalilin da yasa kaga wannan abubuwan ke fitowa, wato ina da su ne dama a dankare a cikin na'urar, shi yasa za ta ce wato na canza wanda dama yake nan zuwa sabuwa. To na iya cewa e. To ya rika turo min wa'annan kenan. Amma wannan ina gaya maka domin ina da su ne, amma ba wuya a taka ba za ta yi haka ba. Amma idan akwai wasu alƙalamin na'urar da dama kai kana da shi, zai iya to maka da wannan abubuwan, wannan kwalin ra'ayin da kake gani. To za ka iya cewa "Do this for all", sai ka ce yes. To yanzu kawai zai ta maye gurbin dama waɗanda suke cikin na'uran kenan. To kana gama kammalawa, to idan ka je ka wato Corel ɗinka, idan ka rubuta abu, sai ka je ka font, za ka same su da yawa. Kada mu manta, 3,000 muka sanya, waɗanda mu muka saya ne kuma muke aiki, domin akwai wanda ake samu na kyauta, akwai na sayarwa. To wanda ni nake amfani da su ne shine nake baka. Saboda haka, kafin mu rufe, idan har yau ne kake wato zuwa nan, za ka iya dankwala subscribe, sannan kuma ga like, ga wannan ƙararrawan ta notification, wanda a duk lokacin da muka sanya wani sabuwar darasi za a sanar da kai. Sannan kuma dan Allah so nake ku yi mana bayani, wato ina so ina ganin comment saboda in san yadda za mu na tafiyar da wayannan abubuwan. Sannan bugu da ƙari, kafin mu tafi, so nake kasan da cewa akwai sauran ɗalibai. Idan ka yi rajista da mu, akwai sauran ɗalibai wanda za ka iya wato zama, za ku zama abokai. Za ka iya masu email ka ce ni ne wane. Sannan ya wato kamar ƙaramar wato Facebook ɗinmu kenan. Idan ka yi rajista za ka shiga, sai ka ga akwai inda za ga an rubuta maka 'yan ajina. To idan ka je za ka tarar da su da hotunansu, za ka iya tura friend request da sauransu. Saboda ba na so abin ya zama kawai ni da kai ne. Ya kamata ka samu abokanka, wato classmate ɗinka da suke wasu jihohin. Muna da ɗalibai a Delta State, Jigawa, Kano, kai arewacin Najeriya. Sannan kuma ma muna da ɗalibai a Ghana, wanda na san da yanzu muna da akalla guda shida zuwa bakwai. Saboda haka, a madadin kowa da kowa da ke Malamin Gida, nake cewa na gode da zarafin da ka ke ko kuka bani domin in koyar muku a wannan. Saboda haka sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Na gode.